Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wato masallacin Jami'ar Bayero. Wannan shine karatu na biyar daga cikin jerin karatuttukan mu na Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil, wallafar Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun kammala tafsirin Suratul Fatiha daga cikin wannan littafi mai albarka. Yau bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za mu tashi daga farkon Suratul Baqara. To malam ya kawo a bayan kammala Fatiha ya ce Suratul Baqara. Kamar yadda muka sani, Suratul Baqara sura ce wacce tafi kowace daga cikin surorin Alƙur'ani yawa. Ta fuskar yawa babu sura da ta kaita yawan ayoyi da kuma yawan kalmomi. Da wani zubin zaka ga aya sura mai yawan ayoyi, amma in ka lissafa ta da wata za ta ga ba ta kai ta yawa ba a cikin ayoyi, amma a shafuffuka ta fi ta yawa. To amma Suratul Baqara ta fi duk surorin Alƙur'ani yawan shafuffuka, kuma ta fi duk surorin Alƙur'ani yawan ayoyi. Wannan sura ta Baqara ta tattare abubuwa na maqasidul Qur'an da yawa a ciki. Na farko, abubuwan da suka shafi aqaid, abin da ya shafi usuluddin, wanda malam ya kawo a cikin muqaddima na tafsiri, ya ce zai bayanin abin da ya shafi usuluddin. To akwai abubuwan da suka shafi aqida da yawa, harkar imani, imani da Allah, imani da ranar lahira, imani da manzanni, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta. Akwai abubuwa da yawa da suka shafi usulul iman a cikin wannan sura mai albarka. Sannan abin da suka shafi ibadat, wannan sura ta ƙunshi abubuwan ibadat da yawa, tun daga kan abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi aikin haji, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi jihadi. To wannan sura ta ƙunshi hukunce-hukunce masu yawa. Sannan harkar mu'amalat, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi saki, abin da ya shafi kome, abin da ya shafi raino, shayarwa, da sauransu. Sannan abin da ya shafi jihadi da harkar abubuwan da suka shafi kitabul buyu, akwai abubuwa da yawa na mu'amalat a wannan sura ta tattaɓa su. Sannan ta kawo ƙisoshi daban-daban, abin da suka shafi laduba da akhlaq, akwai abubuwa da yawa. Wannan sura tana daga cikin sura da tafi kowace sura a cikin Alƙur'ani kwaɗaitarwa da umarni akan infaq, ciyarwa, musamman a cikin ayoyinta na ƙarshe. Sannan akwai ƙisoshi daban-daban na wato annabawa da mabiya annabawa da suka zo a cikin wannan sura mai albarka, tun daga kissa ta Abul Bashar Annabi Adam alaihi salam. Allah ya kawo mana kissarsa da yawa ta hanyar halitta, ma'ana kissa akan halittarsa da wato abubuwan da suka faru da shi da mala'iku na fifita shi da sanya su su yi masa sujjada domin a nuna falala da fifiko na ilimi. Sannan fanɗarewar Iblis da ya yi masa, wannan fanɗarewar ta jawo masa tsinuwar Allah. Sannan in ka kawo ƙissa Banu Isra'il, an yi bayani mai zurfi a cikin akan ƙissar Banu Isra'il mai yawan gaske, wanda akwai izina da yawa da ake so mu mai da hankali domin mu ciro abubuwan da za mu fa'idantu da su daga cikin wannan ƙissa ta Banu Isra'il. Sannan akwai ƙissoshin waɗanda suka gabace mu da yawa. Wannan sura ta faɗi a kashewa da rayawa da aka nuna tun a duniya, An kawo wannan kisoshi na kashewa da rayawa a duniya, kisoshi guda biyar a cikin Suratul Baqara, domin Allah ya nuna cewa kamar yadda ya halicce mu ya raya mu a wannan duniyar, to zai kashe mu kuma yana da ikon ranar gobe kiyama ya raya mu. To akwai kisoshi daban-daban. To kissa ce wadda duk wanda ya fahimci wannan wato tafsirin Suratul Baqara da kyau, ya iya shi, ya laƙance shi, to akwai nuni da cewa insha Allahu ya fahimci Alƙur'ani mai yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimar kawo wannan sura a farkon Ƙur'ani, saboda ka fahimce, in ka fahimce ta to ka fahimci kaso mai tsoka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Malam ya ce Suratul Baqara, an ambace ta da Suratul Baqara saboda akwai labarin Albaqara a ciki. Daman surorin Qur'ani a galibi ana ambata su saboda wata kissa ko wata kalma da ta zo a cikin wannan surar, to sai amfani da wannan kalmar sai a ambaci sunan surar da ita, kamar Suratul Rahman. An ambace ta da Suratul Rahman saboda wato Allah ya fara buɗewa da Ar-Rahman, kuma galibi majoratin surorin Alƙur'ani manzo sallallahu alaihi wasallama ne ya ambace su. Sannan a wanda ma ba a wato bai ambace su kai tsaye ba, to an raɗa sunayen a lokacin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai. Wannan shi yasa ake samun bambanci, kaga sura ɗaya tana da sunaye da yawa. Kamar yanzu misali mushafinmu da yake hannunmu na rubutun riwayat Warsh, Suratu Safat, a mushafin Warsh sunanta Suratu Yaqtin. Sannan Suratu Ghafir sunanta Suratu Mumin. To wannan akan samu bambanci na faɗan na ambatan sura da sunanta. In kaga an samu bambancin, to ba a sami nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallama da yake nuna cewa wannan sunanta kaza ba galibi, ko kuma a'a, an ambaci da a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama tana da sunan naki da yawa, ko Qur'ani ya rada mata suna da yawa, sai kaga an samu wannan. Kamar Suratul Fatiha. Suratul Fatiha kaga suna da sunan naki da yawa tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama. An ambace ta Fatiha, wanda shi yafi shahara saboda da ita aka buɗe Alqur'ani. An ambace ta As-Sab'ul Mathani saboda Qur'ani ya ambace ta da haka. To ita Suratul Baqara nassi ya zo tun a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ana kiran wannan sura da Suratul Baqara, saboda hadisin Anas da ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zai jira shi ya ga ya tada sallah. Ya ce da ya tada sallah ya karanta Fatiha, sai ya ga ya fara Suratul Baqara. Da ya gama Suratul Baqara sai shiga Suratul Nisa. Da ya gama Suratul Nisa sai ya shiga Suratul Ali Imran. To wannan ya nuna cewa tun a zamanin manzo wannan sura ana kiranta da Suratul Baqara. Wallahu a'lam. To malam ya ce madaniya, wannan sura ce madaniya. Surorin Qur'ani sun kasu zuwa gida biyu bisa la'akari da a inda suka sauka. A zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ba a garin Makka kadai ko a garin Madina Qur'ani yake saukan masa ba. A'a, a tafiye-tafiyensa da yake yi zuwa garuruwan da suke cikin Hijaz, kamar Ta'if, kamar a wuraren duk da ya kai ya je yaƙoƙi irin su Haibara da sauran guraren da manzo sallallahu alaihi wasallama ya jajje. To ruwaya ta zo Qur'ani yana sauka a nan. Sai dai malaman ulumul Qur'an sun yi nuni da cewa shi wurin da aka saukar da Alƙur'ani bisa rarraba surori ana la'akari da wuri biyu ne kawai, Makka da Madina. Duk surorin da suka sauka kafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina sunansu suwarul Makkiya. Duk surorin da suka sauka bayan hijira manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo Madina sunansu suwar madaniya. To don haka Suratul Baqara Tana ɗaya daga cikin surorin da suka sauka a Madina, don haka sura ce madaniya. Malam ya ce mi'atani wa sittun aw sab'un wa thamanuna aya. Wannan ayar ko kuma wannan sura tana da ayoyi 286 ko da 87, haka malam ya faɗa. Abin mamaki, ya ce da 86 ko da 87, amma mushafi da ya yi la'akari da shi, riwayatu Warshin, wanda ƙidayar ayoyinsa ƙidaya ce ta malaman Madina, su kuma abin da suka ƙidaya Suratul Baƙara shine Suratul Baƙara tana da ayoyi 285, kuma malam bai kawo su a nan ba. To me yasa ma ake samun saɓani wajen bambancin ayoyi? Wannan sura ta zamo tana da aya kaza a mushafin Kufa, amma a mushafin Hijaz ta zamo tana da bambancin aya, a mushafin misali Hims ko Basara ya zamo tana da bambancin aya. Abin da yasa ake samun wannan saɓani, saboda mushafan da Sayyidina Usman ya rubuta ya aika su zuwa garuruwa, kamar yadda ake sa aka samu malamai suke kula da ilmul qira'at, to haka aka samu malamai suke kula da ilimin ƙidayar ayoyin Alƙur'ani. Ilimin ƙidayar ayoyin Alƙur'ani ilimi ne mai zaman kansa. Kamar yadda kake zuwa ka koyi tafsiri, shi ma ilimi ne mai zaman kansa, ana koyansa. Sunansa ilmul fawasil, kuma yana da hukunce-hukuncensa, yana da ƙa'idojinsa, yana da fa'idodinsa, kuma ilimi ne mai zurfi. Wanda ya san wannan ilimin, ilimin zai taimaka masa wajen fahimtar Alƙur'ani da yanayin Alƙur'ani mai girma. Don haka ilimin Ƙur'ani wato kogi ne mai zurfi, yana da ilmai da yawa da kafin mutum ya gwane wa Ƙur'ani ana so ya iya su. Daga cikin ilman nan da ake so ka gwanance musu don ka iya Alƙur'ani akwai ilmin addul ay. Wasu malamai haka suke kiransa, wasu kuma malamai suke masa ilmul fawasil. Duka ilimi ne guda guda ɗaya. To shi ayoyin Alƙur'ani, bisa la'akari da wannan ilimin na addul ay, to kana buƙatar ka san adadin surorin Alƙur'ani ta fuskar malaman ƙidaya manya-manya guda shida. Kamar yadda muke da ƙira'o'i manya-manya guda bakwai ko guda 10, haka malaman ƙidaya ayoyin Alƙur'ani muna da su manya-manya guda shida. Don haka ya wajaba ga wanda yake son ya san ilimin Ƙur'ani ya san wannan ilimi mai zaman kansa. Don haka malami na farko shine ake ce mishi Addul Madani al-Awwal. Ƙidaya ta farko shine ake ce mata Addul Madani al-Awwal, wato ƙidayar mutanen Madina, malamin Madina na farko. Wace ƙidaya ce wannan? Ita ce abinda Alhafiz Abu Amr Dani ya rawaito izuwa Imamu Nafi'u Alƙari, kuma wanda shine ya rawaito daga Imam Abu Ja'far Yazid ibn Al-Qaqa, wanda aka rawaito shi kuma daga al-Imam Shaibatu ibn Nassah, maula Ummu Salama, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kidaya ta farko ita ce wanda aka rawaito ko dai daga Abu Ja'far malamin ƙira'a, yana daga cikin malaman ƙira'o'i guda 10, ko kuma daga Shaibatu ibn Nassah. Wannan kidaya ta Almadanil Awwal, gabaki ɗayan surorin Alƙur'ani in aka haɗa su aka yi musu kuɗin goro, za mu ga muna da sura 114. To adadin ayoyin Alƙur'ani bisa ƙidayar Almadanil Awwal, za mu ga muna da aya 6,217 a cikin ƙidayar Almadanil Awwal. Muna da ayoyi na Ƙur'ani 6,217. Sai ƙidaya ta biyu, malami na biyu shine Addul Madani Athani.
Ƙidaya Alƙur'ani ta malamin Madina na biyu. Wace ƙidaya ce wannan? Shine ƙidayan mutanen Madina wanda dai Imamu Abu Amr Dani ya rawaito izuwa Ismail ɗan Ja'far daga Sulaiman ibn Jammaz daga Abu Ja'far da kuma Shaibatu ibn Nassah. Wannan duka malaman guda biyu na ƙarshe za mu ga akwai Abu Ja'far, a Yazid ibn al-Qaqa da kuma Shaiba ibn Nassah, su ne malaman ƙidayar a kowanne. Wannan ita ce ake ce mata ƙidaya al-madani al-akhir. Adadin ayoyin Alƙur'ani bisa la'akari da wannan ƙidaya ta biyu akwai ayoyi 6,214. Adadul madani athani, ayoyin Alƙur'ani muna da aya 6,214. Sai ƙidaya ta uku shine al'adadul makki, ƙidayan mutanen Makka. Shine abin da Hafiz Abu Amr Dani ya rawaito izuwa Abdullahi ibn Kathir Alƙari, shi kuma ya rawaito daga Mujahid ibn Jabr. Mujahid ibn Jabr ya rawaito daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya rawaito daga Ubay ibn Ka'ab. Kowa ya san Abdullahi ibn Abbas da Ubay ibn Ka'ab, dukkaninsu sahabbai ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. To bisa wannan salsalar adadin ayoyin Alƙur'ani bisa la'akari da wannan kidaya, ayoyin Alƙur'ani muna da aya 6,210. Sai kidaya ta huɗu wanda ake ce mata al'adadul basari ko al'addul basari. Ita kuma ita ce kidayar da shi ma Abu Amr Dani ya rawaito da sanadinsa izuwa Asim al-Jahdari da Ata ɗan Yasar. Wannan ɗin wannan kidaya ita ce wanda mutanen Basara suke la'akari da shi bayan Asim izuwa Ayyub al-Mutawakkil, wanda kuma a yanzu dukkanin masahib wanda aka rubuta su a Basara da wannan kidaya suke amfani. Don haka adadin ayoyin Alƙur'ani bisa la'akari da wannan hanyar akwai ayar Ƙur'ani 6,203. Sai adadi na biyar shine ake ce mushi al'addu shami, ƙidayar mutanen Sham. Shi ma wannan ƙidaya Alhafiz Abu Amr Dani da ya rawaito a da sanadinsa zuwa Yahya ibn al-Haris az-Zimari da kuma al-Imam al-Akhfash daga Ibn Zakwan daga Hulwani daga Hashim. Ibn Zakwan da Hisham sun rawaito wannan kidaya daga Ayyub ibn Tamim al-Qari, shi kuma ya rawaito daga Abdullahi ibn Amir al-Yahsabi daga Abu Darda. Abu Darda sahabi ne daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine kuma adadin da ake danganta shi zuwa Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Adadin ayoyin Alƙur'ani bisa la'akari da wannan kidaya akwai ayoyi 600 ko 6,227. Sai adadi na ƙarshe shine al'addul kufi, ƙidayar mutanen Kufa, shine wanda Hafiz Abu Amr Dani ya rawaito da sanadinsa zuwa al-Imam Hamza ibn Habib Zayyat. Hamza kowa ya san ƙari'i ne, kuma an rawaito daga Sufyanu Thauri babban tabi'i. Shi Sayyidina Hamza Az-Zayyat ya rawaito wannan kidaya daga Ibn Abi Laila daga Abu Abdurrahman As-Sulami. Shi kuma Abu Abdurrahman As-Sulami ɗalibi ne na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya rawaito wannan daga Sayyidina Ali dan Abi Talib. Shi kuma Sufyan ath-Thauri ya rawaito shi daga Abdullahi al-A'la, shi ya rawaito ta daga Abu Abdurrahman, shi kuma daga Sayyidina Ali. Dukkanin wannan kidaya tana tikewa zuwa Sayyidina Ali. Wannan kidaya ita ce tafi kowace kidaya ta Qur'ani yawa. Ita ce take tikewa a adadin ayoyin Alƙur'ani a ciki su ne aya 6,236. To waɗannan su ne a taƙaice su ne malaman da suka mai da hankali wajen karanta wato Ayoyin Alƙur'ani da ware musu wannan ya kamata a sa aya a nan, wannan aya bai kamata a sa aya ba. A ina ne ake samun saɓani? Abubuwan suna da sauƙi ƙwarai da gaske. Da waɗanda suke da ayar ƙur'aninsu, suka ƙirga ayoyin Alƙur'ani 6,236, da wanda ayoyin Alƙur'aninsu 6,203 ne, dukkaninsu ba su da bambanci, ba inda aka ƙara wani harafi ko kalma a cikin Alƙur'ani ko aka rage, a'a. Inda ake samun saɓanin shi sa aka ce mashi ilmul fawasil. Nan wajen ya kamata a tsaya ko bai kamata a tsaya ba. Misali, wani malamin Abdul yana cewa ma bad'uhu harfu tahajjil kufi at lal witra ma'a yasina ma'a dhirra'tamat. Wato duk inda aka samu hurufut tahajji shine harafan da aka buɗe ayoyin Alkur'ani da su, irin su alif lam mim, irin su sad, irin su taha, irin su hamim, ain sin qaf. Duk inda aka fara da wannan, to malai ce al-kufiyyu ad, mutanen Kufa shine wanda muka ce ayoyin Alkur'ani a wajensu shine 6,236. Kaga sun fi kowa yawa. To daga dalilin da yasa suka fi kowa yawa, suna ƙirga hurufu tahajji a matsayin aya, kamar alif lam mim aya ce su a wajensu. Shi sai ya ce ma bad'uhu harfu tahajji al-kufi ad, sai ce lal witra, banda abin da ya zo kalma harafi ɗaya kawai. Menene ya zo harafi ɗaya a cikin hurufu tahajji? Sune irin su nun, irin su sad, banda wannan. Sannan ma'a yasina, ba sa sa yasin, kuma banda zirra'ta, madda abin da yake dara ba sa ƙirga shi, kamar alif lam mim ra, alif lam ra, duk ba sa kidaye shi. To dan haka wannan shi yasa kidayar su tafi yawa. Wannan ilimi yana da kyau mutum ya fahimce shi. Fahimtar wannan ilimin yana ƙara wa mutum wato basira wajen fahimta Alƙur'ani. Daga cikin da aka sami bambanci, kamar a qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Kaga aya nawa ce? Aya shida a wajen wasu, wasu kuma aya bakwai suka ƙirga. Suka ce qul a'udhu bi rabbin nas aya ce, malikin nas aya, ilahin nas aya, min sharril waswas nan aya ce, al-khannas aya ce, min sharril waswas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas aya ce, min aljinnati wan nas. To kaga babu wani ƙari, babu rage. Kawai dai abin da ake so ka fahimci, waɗancan me yasa suka tsaya a cikin min sharril waswas? Saboda wato fasilar ayar duk gaba ɗaya da sun take ƙarewa. Shi yasa suka ce min sharril waswas aya, al-khannas aya. To kada kai mamaki dan an ce al-khannas kawai a matsayin aya. Ai akwai mudahammatan aya ce, akwai a hamim harafi biyu ne, aya ce a wajen kufiyun. Dan haka an samu al-khannas a matsayin aya kada kai mamaki. Me yasa ma suka ƙirga shi a matsayin aya? Saboda yayi tawafuki da fawasil. To wannan a takeice shine ilmul fawasil da kuma malaman da suke zarata a kansa. Kuma mun gani cewa suratul baqara tana da ayoyi 287, da 87 a wajen wa? A da 86 na farko shine Addul Kufi. Malaman Kufa su ne suke la'akari da ƙirga suratul baqara aya 286. Sai da 87, 287 malaman Basra. Sai malaman Hijaz, wanda malaman Hijaz su ne Addul Madani al-awwal da Addul Madani al-thani da Addul Makki. Waɗannan su ne malaman Hijaz. To su a wajensu suratul baqara tana da aya 285. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ce bismillahir rahmanir rahim. Mun yi bayanin bismillahir rahmanir rahim a karatunmu na farko da tafsirin da aka yi a kanta, a kuma Ana la'akari da ita a matsayin aya a kowace sura ko kuwa a'a, aya ce, juz'i ne na aya a cikin suratul Namli, amma ba aya bace a cikin sauran ayoyin Qur'ani, ko kuma a'a aya ce. Duk mun faɗi saɓani a karatuttukanmu na baya. Sai dai abin da malamai suka ƙara bayani, sun ce duk inda ka ji an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon kowace sura, sun ce kowace bismillah tana da ma'anarta wacce ta sha bamban da ma'anar ɗaya surar. Ma'ana ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim a suratul Fatiha ya sha bamban da ma'anar Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon suratu Al-Baqara. Suka ce kamar yadda misali aka maimaita wasu ayoyi ake maimaita su a cikin Alƙur'ani wanda kowanne da ma'anarsa daban, kamar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, wanda ya zo da yawa a cikin suratul Rahman. Suka ce kowanne a inda ya zo din yana da ma'ana, to haka bismillah take da ma'ana a kowace farkon sura. Wallahu ta'ala a'lam. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Nan ya ce alif lam mim, malam ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Kamar yadda muka faɗa, wannan littafi malam ya gina shi a bisa takaitaccen bayani. Don haka a malamai na tafsiri sun kasu zuwa kaso biyu wajen fassara wannan kalma alif lam mim da sauran kalmomi na hurufu tahajji wanda muka yi magana a kansu, wanda sun zo ne a cikin surori 29 a cikin Alƙur'ani, wanda sun fara da harafai. Wannan harafan su ne malamai na tafsiri suke ce musu hurufu tahajji. To sun zo a cikin farkon surori guda 29 a Ƙur'ani. Akwai inda suke zuwa harafan su zo sau biyar, kamar hamim, ain, sin, kaf, kaga nan guda biyar. Kamar irin su kaf, ha, ain, nan huɗu ne ko? Kaf, ha, ya, ain, sad, yau nan biyar, nan ma biyar ne. To akwai kuma inda suke zuwa guda huɗu, kamar alif, lam, mim, sad, kaga nan guda huɗu ne. Akwai inda suke zuwa guda uku, kamar alif, lam, mim. Akwai inda suke zuwa guda biyu, kamar yasin, kamar taha. Akwai inda guda ɗaya suke zuwa, kamar nun, kamar sad. In ka tattara zaka ga gabaki ɗayansu surori ne guda 29. To wannan a bayanan malamai sun kasu gida biyu a cikin bayanin haka. Bayani na farko wanda galibin malaman tafsiri suka karkata zuwa gare shi shine abin da suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Allah shi kadai ya san abin da yake nufi da waɗannan hurufut tahajji wanda suka zo a cikin surori 29 na Alƙur'ani mai girma. Kuma suka ce suna daga cikin almutashabihat, wato abubuwan da ma'anarsu ba su fito ba. Ina ɗaya daga cikin abin da la ya'lamuhu illa Allah warasikhuna fil ilm. Allah ne kaɗai ya san ma'anarsu, ko sai kuma waɗanda suke matabbata a cikin ilimi. To wannan ɓangare na farko kenan, kuma wannan shi Sheikh Abdullahi ya ɗauka. Sai ɓangare na biyu wanda suka ce a'a, ai idan aka ce a cikin Alƙur'ani akwai abin da malamai ba su fahimta ba ko kuma al'umma ba su fahimta ba, to sai ya zamo Ƙur'anin ma ba a bayyana shi ba. Saƙon da ake so Ƙur'anin ya isar, tunda an ce wai akwai wanda ba a fahimtarsa, sai ya zama kamar an yi gwari. Don haka lalle waɗannan abubuwan suna da ma'ana. Hurufin tahajji ɗin nan suna da ma'ana. To malaman suka ƙara wa juna ilimi akan ma'anarta, sun faɗi maganganu da yawan gaske, wanda malamai sun rairayo waɗannan maganganu nasu. A maganganun za su iya kaiwa kusan guda 12, wato in ka haɗe su maganganun da aka yi sharhin, wanda suka ce a dole a faɗi wani abu da za ka iya fahimta, Domin Allah ba zai saukar da abu da a cikin Alƙur'ani a ce ba shi da ma'ana ba. To menene ma'anar waɗannan hurufut tahajji ɗin, da alif lam mim ɗin, da alif lam ra, da hamim, da qaf, da sad, da sauransu? Dukkaninsu menene ma'anarsu? To akwai wanda suka ce waɗannan hurufut tahajji abin da suke nuni, suna nuni ne a bisa ismullahi al'azam. Waɗannan kalmomi nuni suke akan ismullahi al'azam. Don haka suna ɗaya daga cikin sunayen Allah wanda in aka roƙe Allah da su, Allah zai amsa. Wasu kuma suka ce a'a, ai abin da ake nufi da su sunaye ne na Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da su sunayen surorin ne. Don haka Suratul Baqara sunanta Suratu Alif Lam Mim. Suratu Maryam sunanta Suratu Kaf Ha Ya Ain Sad. Suratu Ashura sunanta Suratu Hamim Ain Sin Qaf. Suratu Nun sunanta Suratu Nun. Suratu Qaf sunanta Suratu Qaf. Suratu Sad sunanta Suratu Sad. Ina fata an gane. Wasu kuma haka suka tafi. Wasu kuma suka ce a'a, wannan surori su, wato waɗannan harafan sunaye ne na Alƙur'ani mai girma. Ma'ana daga cikin sunayen Alƙur'ani, kamar yadda ake cewa Alƙur'ani, Alfurqan, Azzikiru, Alkitab, to haka yana daga cikin sunayensa Alif Lam Mim, Hamim Ain Sin Qaf, Kaf Ha Ya Ain Sad, duk sunaye ne na Alƙur'ani. Wannan magana ce. Wasu kuma kawai suka ce a'a, tana da ma'ana. Wannan ma'anar an buɗe surorin Alƙur'ani da su. Domin me? Domin lokacin da mushrikai suka ce la tasma'u li hadhal qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun, suka daina jin Alƙur'ani. In suka ji an fara karatun su, sai su sa auduga su toshe kunnensu. Sai aka dinga saukar da Alƙur'ani da irin wannan wato salan, a ce hamim. To kaji daga ce an ce hamim, to sun ji irin salon maganarsu, sun ji wani zaurance, sai su buɗe kunnensu don su saurara. Suna buɗewa sai su ji an fara musu wa'azin wanda kuma zai shige su. Shi yasa galibi waɗannan surori da aka buɗe Alƙur'ani da su, waɗannan harafai da aka buɗe Alƙur'ani da su, za ka ga galibinsu ayoyin da suke zuwa bayan fawati suwar, to suna bayanin nasarar Alƙur'ani da galabarsa. Kaga an ce nan aka ce alif lam mim, sai aka ce me? Zalikal kitabu la raiba fi. Hamim tanzilul kitabi. Hamim wal kitabil mubin. Sad wal qur'ani dhikr. Ka gane? To wannan shi yasa dan a jawo hankalinsu. Magana ta shida, wasu malaman suka ce ma'anar wannan fawatihus suwar kamar bayani ne akan hurufu abajad, hurufu abjad, ma'ana kamar ka ce huruful hija'iyya. Ma'ana idan ka tattara waɗannan harafai da aka buɗe Alƙur'ani da su, ana ishara ne zuwa harafan Larabci. Shi yasa idan ka duba waɗannan harafai, ka duba huruful hija'iyya, za ka ga rabin huruful hija'iyya ne. Huruful hija'iyya guda 28 ne. Waɗannan harafai da aka buɗe Alƙur'ani da su, in ka tattara su ga baki ɗaya, za ka ga guda 14 ne. Kuma in ka duba sifatul huruf, za ka ga kowace siffa daga cikin sifatul huruf, wannan harafan akwai rabinsu. Huruful ƙalƙala, rabin huruful ƙalƙala yana cikin waɗannan fawatihus suwar. Huruful hams rabinsu yana ciki, huruful jahari rabinsu yana ciki, huruful itbaqi rabinsu yana ciki. Dan haka wasu malaman kuma suka ce a'a, waɗannan harafan da aka kawo su An kawo su ne a matsayin huruful hija'iyya, amma dan a nuni wai a bisa daɗewar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin duniya. To wannan abin babu, duk ijtihadi ne, babu wani nassi a kansa. Sannan akwai kuma wanda suka ce a'a, ana nuni da su, magana ta bakwai, ana nuni da waɗannan harafai a izuwa harafan hija'iyya kamar yadda bayani ya gabata. Ma'anar wannan shine ana cewa da Larabawa an ƙalubalance su da wani tsari na wannan harafai da suka sani, amma ba sa iya tsara maganarsu da shi. Wasu kuma malamai, magana ta takwas, suka ce wata alama ce da Allah ya sanya wa ahlul kitab cewa zai sauka wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani littafi, a cikin farkon su wasu daga cikin surorinsa akwai harafan da aka yi yanki. Ma'ana wannan maganar tana nuna cewa a cikin Attaura da Injila da littattafan ahlul kitab an yi nuni cewa Alƙur'anin da za a sauko wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a farkon wasu daga cikin surorinsa akwai irin waɗannan harafai. Sannan daga cikin waɗanda suka yi tsokaci sun yi nuni a bisa cewa waɗannan harafan ikhtizal ne. Abin da ake nufi da ikhtizal shine abbreviation. Abbreviation a wanda kowane harafi yana nuni a bisa wata kalma. Kamar misali alif lam mim, a cikin alif to akwai alhamza. Abin da ake nufi da wannan alhamza ana. Lam akwai lam, abin da ake nufi da wannan lam din shine Allahu. Mim akwai mim, abin da ake nufi da wannan mim din shine a'lamu, ma'ana ana Allahu a'lamu, ko ana Allahu ara, ko ana Allahu afdalu, ko ufassilu. To wannan akwai wanda suka tafi a bisa wannan maganar. Akwai kuma wanda suke ganin cewa wannan harafan kowane harafi daga cikinsu ko dai ya zama sunaye daga cikin sunayen Allah, ko ni'ima daga cikin ni'imomin Allah, ko sunan mala'ika daga cikin mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma sunan wani annabi daga cikin annabawansa. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da su tambihi ne, an karawa ne, kamar nida, kamar yadda aka ce ya, kamar suran da suke cewa ya ayyuhan nas ko ya ayyuhal ladina amanu. Dan haka waɗannan harafan abin da ake nufi da su a su ne an karawa, ma'ana ana amfani da waɗannan harafan dan a jawo hankali a zo a saurari Alƙur'ani. Abu na ƙarshe shine maganar da ta yawa akan alhuruful hurufut tahajji, shine abin da aka ce an rawaito cewa mushrikai sun bijirewa Alƙur'ani mai girma, sun bijirewa saurararsa lokacin da yake sauka a garin Makka. To sai aka yi amfani da wannan kalmomi ko kuma waɗannan harafai don a jawo hankalinsu su daina bijirewa Alƙur'ani, su saurari hujjarsa domin ya zamo shari'a tare da su. To waɗannan su ne a taƙaice bayanin da malamai suka yi. Daga cikin wanda suka yi wannan tsokaci akwai Ibn Atiyya a cikin littafinsa Al-Muharrarul Wajiz, akwai Al-Imam Al-Qurtubi, akwai Al-Imam Tabari da sauransu, a wanda manyan malamai sun yi tsokaci a kai. A taƙaice abin da ya fi shahara a cikin maganganu wanda suka sharhi a kansu, wanda irin maganar ita ce inda Ibn Taymiyyah ya tafi a kai, shine waɗannan harafai an gina su ne, Allah ya saukar da su domin a ja hankalin Qurayshawa wanda suka bujiro Alƙur'ani, in suka ji harafan da suke tsara magana da su, amma an taho musu da su ta wata sigar, to za su yada makamansu na rigima da Alƙur'ani da bijire masa, suna saurararsa. Kuma in suka saurara, Allah zai umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu Alƙur'ani, kuma a cikin karatun Alƙur'anin in sun saurara to akwai shiriya da kuma jan hankali, wanda kuma wannan ɗin yayi tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwarsu. An samu da yawa daga cikin wanda suka bijire Albarkacin sauraron Alƙur'ani Allah ya kimsa musu shiriya, wallahu ta'ala a'lam. Amma dai shi Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo ya zaɓi tafsiri na farko wanda ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika, kuma wannan tafsirin yana ɗaya daga cikin tafsirai da manyan malamai suka tafi a kansa. Daga ciki akwai Suyuti a cikin Tafsirul Jalalaini da sauran manyan malamai ba su ƙara bayani a kai ba. Zalikal kitabu la raiba fi. Zalikal kitab, abinda ake nufi ai hadhal qur'an, wannan alqur'ani. A larabci ana nuni akwai asma'ul ishara. Asma'ul ishara akwai alqariba da kuma alba'ida. Asma'ul ishara alqariba, in kana so ka nuna, kai nuni zuwa abu na kusa, to hadha zaka ce. Amma idan abu yana nesa, namiji, to zaka ce zalika. To alqur'ani, alkitab, abin da ake nufi da shi shine alqur'an. Me yasa aka yi nuni da alqur'ani aka ce zalika bayan gashi a kusa da mu? Malamai suka ce an ce zalika saboda a yi nuni zuwa girman martabarsa. Ma'ana duk da yake na kusa da ku, kuna karanta shi, kuna mu'amala da shi, kuna bincike a cikin ilmansa da tafsirinsa, amma a sani matsayinsa da martabarsa maɗaukakiya ce, ta fice duk yanda kuke zato a cikin tunaninku. Shi yasa aka yi nuni da zalika. Malam ya ce wal kitabu fil asli masdar. Alkitab ɗin nan, asalin alkitab masdari ne, ishtiqaqin sa daga kataba ne, yaktubu. Zaka ce katban ko kitaban. Dan haka kitab masdar ne na kataba ko kutub, kutub jam'un sumiya bihil maf'ul, wato an ambaci maf'uli da shi mubalagatan. Ma'ana abinda ake nufi abun rubutawa. Me yasa aka ce da abun rubuta a matsayin rubutu? Malam ya ce mubalagatan, domin a isa mutuƙa. Wa al ɗin nan zalikal kitabu, al ɗin cikin zalikal kitabu fihi a cikin sa listigraqis sifat, dan a shigo da dukkanin wata sifa. Ayil kamil, abinda ake nufi wannan shine cikakken littafi, duk wata sifa ta kamala, duk wata sifa ta daraja da ɗaukaka da martaba da wani littafi yake tunƙaho da ita, to alƙur'ani ya fi shi kamala da martaba. Duk abin da ake tunƙaho a cikin rubutun littafi na amfani da yare mai janyo hankali da fasaha da basira da hikima da adana muhimman bayanai a ciki, duk wata siffa ta littafi, to ba wani littafi da kai daraja alƙur'ani. Ma'ana duk siffa ta mai kyau ta littafi, to wannan littafi alkamil cikakke wanda shine alƙur'ani, to ya tattare ta. Wa fihi fakhamatun ba'da isharatin wa rams, a ciki akwai kambamawa da aka ce zalikal kitab, ma'ana wannan kambamamman littafi, ba'da ishara, bayan an yi nuni, to wa ramzin, bayan an yi nuni to an kambama shi. Bayan kuma kambamawa sai aka ce la raiba fihi, babu kokwanto a cikinsa, annahu min indillah, cewa shi daga wajen Allah yake, zance ne na Allah, siffa ce daga cikin siffofin Allah. Liwuduhihi, saboda fitowar bayanansa ƙarara, wasu tu'i burhanihi, da kuma bayyanar hujja alƙur'ani ta fito tar. Wa jumlatun nafi, jumlan nan ta nafi korewa da aka ce la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa, khabarun, wannan labari ne. Mubtada'uhu, me mubtada ɗinsa shine zalika. Wal isharatu bihi litta'zim, nuni da wannan littafi kamar yadda bayani ya gabata, an yi nuni da shi da yake duk da yake yana kusa da mu, amma an yi nuni akan abin da yake nesa. Malam ya ce saboda girmamawa. Hudan lil muttaqin, wannan littafi shiriya ne. Yace khabarun thanin, labari ne na biyu. Dan haka labari na farko la raiba fi, labari na biyu hudan lil muttaqin.
Ma'ana hadin, abin da yake nufi shine Alqur'ani mai shiriya ne lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. At-taqwa shine kaffa kaffa, asalin taqwa kenan. Kaffa kaffa shine ka sanya wani shamaki tsakaninka da wani abu, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa'mal kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala minal hasa. Ka bar zunubai manya-manya da ƙanana, wannan shine tsoron Allah. Ya zaka ɗabbaka tsoron Allah? Sai ce wa amal kamashin fawqa ardi shauki, ka dinga yi kamar kana tafiya akan ƙasa mai ƙaya, tahzaru ma yara, kana wato kaffa kaffa kada kafarka tafinka ya taka wannan ƙayar. To asalin tsoron Allah kenan, asalin wannan tsoron. To shine ake so kai ma ka sanya hijabi tsakaninka da azabar Allah ta hanyar gujewa zunubai da aikata abin da aka ce kai. Malam ya ce hudan lil muttaqina ma yastahiqqu bihi al uquba, su ne masu tsoron abin da zai cancanci a azabtar da mutum da shi, min fi'ilin, na aiki ne, au tarkin, ko bari. Sai bayanin su sai ce ay sa'irina ila taqwa, abin da ake nufi masu zamowa zuwa tsoron Allah, bimtithalil awamir, ta hanyar kamanta umarni, wajtinabin nawahi, da nisantar hane-hane, littiqaihim bidhalika nar, saboda suna yin haka ne saboda suna tsoron wuta. Yace wa alam, kai sani, annama taqaddama, abin nan da ya gabata, arba'u jumalun, arba'u jumalin, jumloli ne guda huɗu. Alif lam mim ko zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. A gane, alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan su ne jumloli guda huɗu. Yace tuqarriru lahiqatu minha as-sabiqa, wacce ta zo daga baya, duk jumlar da ta zo daga baya to tana ƙara tabbatar da wacce ta gabata. Dan haka alif lam mim zalikal kitab tana ƙara tabbatar da alif lam mim, la raiba fihi tana ƙara tabbatar da zalikal kitab, hudan lil muttaqin tana ƙara tabbatar da la raiba fihi. Sai ce walidha, saboda haka ne lam yadkhulil atif bainaha, ba a sanya huruful atfi tsakaninta ba na wawu, ba ce alif lam mim wa zalikal kitab wa fala raiba fihi misali, duk ba ai wannan ba. Saboda me? Saboda jumloli ne da duk wacce ta zo daga baya tana ƙarfafar wacce ta fice mata. To don haka baka buƙatar kowace mustaƙilla ce, bayani ne mai zaman kansa, don haka baka buƙatar adafi. Alama ulima min babil wasli wal fasl, a bisa abin da aka sani a cikin balaga, a cikin babin alwasl wal fasl. Sai ce fa alif lam mim, kaga alif lam mim jumlatun, jumla ce ala taqdiriha, ala taqdiri hadha, abusa qaddara hadha, ma'ana jumla ce wacce khabariya, ina mubtada ɗinta shine hadha alif lam mim. Yace dallat ala anna al mutahadda bihi, wacce ta yi nuni abusa cewa abin da aka kalubalanci Quraishawa da Laraba su zo da kamarsa, huwal mu'allafu min jinsi ma yarkabuna min kalamihim, shine zancen da aka allafa shi, aka wallafa shi ta jinsin abin da suke hauhawa na maganarsu, ba wani sabon abu ba ne da aka ce falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Dukkanin harafan zaka ga na Arabiya ne, dukkanin ibarat din zaka ga na Arabiya ne, dukkanin asalib din zaka ga na Arabiya ne, ba wani sabon abu, amma an ce su zo da irinsa sun kasa. Wanda kuma suka yi muhawala irin su Musailamatul Kazzab dan su zo da makamancinsa, sun zo da bankaura wanda mutane na kusa da su ma dariya suke musu. Sai ce wa zalikal kitab, Jumla ta biyu ita ce zalikal kitab, wancan littafi, sai ce jumlatun thaniya, ita ce jumla ta biyu, ala ja'ali zalika mubtada, abusa sanya zalika a matsayin mubtada, wal kitab, shi kuma alkitab khabaruhu a matsayin labarin mubtada. Kai ce hadha alif lam mim, zalika a matsayin mubtada, khabaruhu shine alkitab. Ma'ana wancan da ake nuna darajarsa, alkitab shine fa littafin nan kambamamme cikakke. Wa hiya muqarriratun li jihati tahaddi. To wannan jumla tana ƙara tabbatar da fuskar ƙalubalen nan da aka yi. Ma'ana wancan shine kambamamman littafin nan da aka ƙalubalanci mutum da aljan akan su zo da kwatankwacinsa suka kasa. Qul in ijtama'atil jinn wal insu, qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Yace li'annahu alkitabul man'ut. Me yasa? Saboda shine littafin nan abin siffantawa bi ghayatil kamali, da matuƙar cika. Wa qawluhu la raiba fihi, faɗin sa Allah da ya ce babu kokonto a cikin sa, jumlatun thalitha, ita ce jumla ta uku. Ita ma tashhadu ala kamalihi, wannan jumla tana yin shaida a bisa cikar alqur'ani, bi nafyir raibi anhu, da kore kokwanto da tababa gabarinsa, wa ithbatul haqqi wal yaqini lahu, da kuma tabbatar da gaskiya da sakankancewa da alqur'ani. Wa huwa a'lal kamal, to wannan kore kokwanton nan shine mafi ɗaukaka wajen cika. Wa qauluhu, faɗinsa kuma Allah da ya ce hudan lil muttaqin, wannan alqur'ani ya zo ne a matsayin shiriya ga masu tsoron Allah. Yace jumlatun rabi'a, wannan ita ce jumla ta huɗu, mu'akkida, ita ma ƙara ƙarfafa wancan take. Ma'ana an ce babu kokwanto a ciki, kowace ta bayan zaka ga tafi ƙarfi. Alif lam mim mai ƙarfi ce, amma zalikal kitab tafi alif lam mim ƙarfi. La raiba fihi kaga tafi ta zalikal kitab ƙarfi. Hudan lil muttaqin tafi la raiba fihi ƙarfi. To ta zo ne dan ƙarfafawa li kaunihi haqqan, a bisa a nuna cewa lalle alqur'ani gaskiya ne, la yahumu shakku haulahu, wanda kokonto baya gewayewa tsakaninsa. Wa in shi'ta qulta fil jumal, in kuma ka faɗa wannan jumlolin da kace da muka faɗa, sai ka ce tastatbi'u sabiqatu min halahiqa, wato wacce ta rigaya tana bibiyar wacce za ta zo, istitba'ad dalili lil madlul, kaman yanda yake dalili yake bin wato abin kafa dalili, haka wannan jumlar take bin sa. Wa bayanuhu, to idan kana so a yi ma bayanin abin ya fito, annahu lamma nabbaha awwalan ala ijazil mutahadda bihi, lokacin da Allah madaukakin sarki an karar a bisa farkon magana cewa wannan littafi da aka yi tahaddi, aka kalubalanci ‘yan adam, aka gajiyar da su akan su zo da kwatankwacinsa, min haithu annahu min jinsi kalamihim, ta yanda shi alƙur'ani ya zo ne daga jinsin yanda suke magana, wa qad ajizu an mu'aradatihi, kuma sun kasa zuwa da kwatankwacinsa, istantaja minhu, sai aka fito da natija, sakamako daga ciki, tunda sun kasa an ƙure su. To sakamakon da aka fito da shi shine annahu alkitabul baligh haddal kamal, lallai wannan littafi shine littafin nan da ya cika, wato ƙarshen cika, shine littafin da ya isa ƙarshen cika. Wastalzama zalika, kuma saboda haka ne ya zama lazimi Allah ya tashabbasa raibu bi atrafihi, cewa kokonto ba zai ɗamfaru da gefunansa ba. Wa ma kana kadhalika, duk abin da kuma ya kasance haka ne, fala mahalata, babu makawa, Annahu hudan lil muttaqin, lallai wannan littafi shiriya ne ga masu tsoron Allah. Allah ya sa Alƙur'ani ya zamo shiriya gare mu. In Allah ya kai mu a karatu mai zuwa, za mu faɗi me yasa da aka ce Ƙur'ani hudan lil muttaqin ne, a wajen kuma aka ce shiriya ne ga talikai. In Allah ya so ya yadda, za mu yi tsokaci akan haka, amma saboda lokaci ya halinsa za mu sa aya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Akwai tambaya? Bismillah. Eh. Su ma haka din ne, tilkar rusulu, su ma ana nufin wancananka waɗannan manzanni masu girma, duk da yake bayaninsu gashi a kusa da shi, to amma ana nufin girman matsayinsu da martabarsu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan yana daga cikin usulubi na Alqur'ani wanda yake nuna balaga. Wallahu a'lam. To qurra'u.
Kamar irin su Yaqub da Ibrahim da kan su ba su wannan manyan ko?
Da Yaqub dawa?
Da wannan da Abi'am.
A Abu Amr al-Basri yana daga ciki. A'a, ai yanzu magana Abdul Ayyabiki. Mun faɗi ƙura'u guda bakwai a karatuttukanmu na baya, wanda muka ce su ne Imamu Nafi'u da Imamu Ibn Kathir da Imamu Abu Amrin da Imamu Ibn Amir da Imamu Asim da Imamu Hamza da Imamu Al-Kisai. Wannan su ne guda bakwai. Sai ƙarin guda uku wanda suka cika 10, su ne akwai Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa, da akwai Yaqub al-Hadrami wanda ka faɗa, sai kuma Khalaful Ashir. Waɗannan su ne. Kuma kowanne in bayanin sa ya zo, in dai muka iske shi zami, kowanne sai mun faɗi tarihinsa. Duk malamin da malam ya kawo shi, kowanne in dai muka zo kansa sai mun faɗi tarihinsa a taƙaice insha Allah. Da malaman qira'a, da malaman tafsiri, da malaman tarihi, da malaman lugha, duk wanda malam ya kawo sai mun yi tarihinsa a taƙaice insha Allah. Amin.
Masu ruwaya ne.
To.
Wani ba ɗan gari ɗaya bane, kamar wasu da ƙalu.
Ya, to ai yanzu misali a nan masallacin ai akwai wanda suke daga wasu daga Zaria suke yau, amma kuma sun zo biyu ke suna karatu. Wasu daga Lagos ma watakila, amma da nan suka zauna. Yau wannan shine shi Nafi'u dan Madina ne, amma muhimman ɗalibansa guda biyu akwai Qalun, akwai Warshu. Warshu daga Masar yake, Qalun kuma daga Madina. Su suka fi shahara, amma dai a Madina ya zauna. To Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم على الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.